Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 25. Ko da ya fito babu motarsu, babu mai kama da ita. Da mugun gudu ya ja motarsa, bai tsaya ko ina ba sai gidansu Aiman. A gadon mami Anisa ta faɗa tare da fashewa da kuka mai ban tausayi. Zama a bakin gadon mami ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, ki bar kukan nan haka. Abin da ya wuce ya riga da ya wuce, duk da ni ma ba zan bari yanzu haka ya ganki kai tsaye ba, sai na tabbatar da yanayinsa. Amma gaskiya na yi matuƙar mamaki da Aryan zai iya aikata wannan mummunan abun. Yadda halayensa da ɗabi'unsa suka nuna bai yi kama da mai aikata mummunan abu ba." Kallon mami Aiman ya ce, "Wai me mami yake faruwa ne? Ni fa gaba ki ɗaya kun saka na a duhu. Me ya haɗin Anisa da Aryan?" Kallon sa mami ce ta ce, "Ka yi haƙuri tukunna Aiman, zan yi maka bayani, ka bani lokaci." Hassana ce ta shigo ta ce, "Mami, ana sallama a falo." "Ina zuwa," ta ce da ita. Kallon Anisa ce ta ce, "Ki nutsa Anisa, ki share hawayenki, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ina jin shi ne ya zo, bari na je." Fita mami ta yi, Aiman ya bi bayan ta. A tsaye mami ta samu Aryan sai faman Zariya yake a falon. Yana ganin mami ya ƙarasa gare ta tare da cewa, "Don Allah mami, karki mu haka. Ki dawo min da Anisa, ki dawo min da ita don Allah. Anisa ita ce farin ciki na. Ita ce nutsuwa ta mami, tsautsayi ne da kuma kaddara ya faɗa min har ne mata mummunan taban da ba zai taɓa gogewa ba. Sanadi na Anisa ta bar gida, ki bar na gyara kuskuren da ya tafka a gare ta. Na goge laifuka na dan Allah." Ya magana hawaye yana zuba idanuwansa. Jikin mami ne ya sanyi ganin irin hawayen da Aryan yake. Zama ta akan kujera tare da cewa, "Aryan, ka zauna." Zama yana kallon mami, goge hawayensa ya ce, "Tabbas ni mai laifi ne mami. Amma wallahi ba halina ba ne, ban sanya aka hakan ta faru ba. Sai gani ne na aikata abin da har yau bai bar na yi bacci cikin nutsuwa ba. Bai bar na yi walwala ba mami. Ya hana ni kwanciyar hankali, kullum tunani nake." Ya faɗa tare da kallon mami. Mami ma kallon ita take, sai kuma ta kalla Aiman ta ce, "Kira min Anisa." Ba musu ya miƙe ya nufi ɗakin mami. Har yanzu kuka take. Kallon ta ya ce, "Tashi mu je, mami na kiran ki." Daga idanuwanta ce da suka sha kuka ta kalla Aiman ta ce, "Ba zan fita ba Aiman." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Baki da hankali ne Anisa? Mami ce ba take kiran ki." Cikin kuka Anisa ta ce, "Ya Aryan yana wajen, ni kuma ba zan iya zama a waje ɗaya da shi ba." Duk da haka Anisa ce, duk da haka dai mami ce ta kira ki Anisa, tashi mu je. Miƙewa ce tana shishshega kuka suka fito falon. Tunda suka fito idanuwan Aryan na kanta har ta ƙaraso gaban mami ta zauna. Kallonta mami ki ta ce, "Kukan nan ya isa haka. Ki daure ki saurare shi, ki ji abin da zai faɗa miki." Juya kanta ta fara yi tare da fashewa da kuka ta ce, "A'a mami, ba zan iya magana da shi ba. Ba zan iya zama da shi a inuwa ɗaya ba, bana buƙatar duk wani maganarsa. Ya tafi ya bar ni, bana son ganin shi." Ta faɗa tana faɗa a jikin mami. Kalaman Anisa ba ƙaramin tayarwa da Aryan hankali suka yi ba. Miƙewa ya daga inda yake ƙarasa gaban ta ya durƙusa a kan gwiwarsa. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yafe min Anisa. Na san ban cancanci neman yafiyarki ba, domin ni mai laifi ne babba gare ki, amma duk da haka ina mai neman yafiyarki Anisa. Ki yafe min ko ruhina zai samu sassauci daga azabar da yake ciki. Ki tausaya min please, ki yafe min ko zan samu salama a cikin zuciyata." Ya faɗa a sanyaye. A karo na farko da Anisa ta ɗaga idanuwanta wanda suka kumbura ta kalle shi. A ɗan zafafa ta ce, "Yariya, yau har kai ne kake kiran da tausaya maka bayan kai baka tausaya min ba? Baka duba wani hali zan shiga ba ka aikata min abin da yake ranka. Ko kuma baka san cewa sanadin ka daɗi ya kore ni ba? Ya raba ni da momi, ya raba ni da 'yan uwana da ƙannena. Haka kake ikirarin na yafe maka ya Aryan?" Aryan da kansa na ƙasa yana sauraron Anisa wacce take mishi wani kallo na tsana. Ta kansa ya ce, "Ni ne sanadin faruwar komai Anisa. Amma dan Allah ki bani damar gyara komai kamar yadda na ɓata. Tunda kika tafi muka shiga duniya neman ki Anisa. Sai dai ba mu yi nasara ba, Allah bai yarda da haɗuwar mu ba sai yanzu. Dadi da kanshi yayi nadamar abin da ya aikata tare da neman ki a duk faɗin ƙasar nan. Ki yarda ki koma gare su Anisa domin ceto su daga halin da suke ciki. Dadi da Momi duk suna buƙatar ki. Rashin ki a kusa da su yana barazana halakar da rayuwarsu. Ki yi haƙuri ki koma ga iyayenki." Kana Aryan kawai Anisa take, zuciyarta na bugawa. Momi da Daɗi ne suka faɗo mata, tana matuƙar so da ƙaunar iyayenta, amma ba za ta iya koma gare su ba.
Bayan shi da kansa ya kore ta akan laifin da ba da gangan ta yi shi ba. Kallon mami Aryan ya ce, "Mami, ki taimaka ki mai da Anisa gida domin ceto rayukan mutanen da suke matuƙar ƙaunarta. Ki sada ta ga iyayenta mami, ko za mu samu kwanciyar hankali baki ɗayan mu." Kallon Aryan mami take don gaskiya ne abin da ya faɗa. Ya kamata ta mai da Anisa ga iyayenta tunda har Allah ya bayyana musu Aryan a gare su. Jinjina kai mami ce ta ce, "Insha Allah zan maida ta Aryan." Da sauri Ahmed ya ɗaga kai yana kallon mami. Miƙewa Anisa ce da gudu ta bar falon. Kallon mami Aryan ya ce, "Zan sanar a gida cewa an same ta, amma ba zan faɗa musu a ina ne ba har sai mun je tukunna." Hakan ya yi, mami ta faɗa tare da miƙewa ta bi bayan Anisa. Shiru Aryan da Ayman suka zauna, kowa yana magana da zuciyarsa. Mas'ud ne ya sallama ya shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Hannu duk ya ba suka gaisa yana karanta yanayin fuskokinsu. Kallon Aiman ne ya ce, "Mami tana ciki ne?" Kallon sa ya ce, "I, tana ciki, lafiya ko?" Murmushi ya wanda har sai da ya fito da hakoransa ya ce, "Lafiya kalau Aiman. Magana ce na zo da ita mai mahimmanci." Ya faɗa yana wucewa ɗakin mamu. Kwankwasa ƙofar ɗakin Mas'ud ya yi. Mami ta ce da shi, ta sai da sallama. Mami ta ce ya shigo. Idanuwansa na kan Anisa da take kwance a tsakiyar gado tana shashsheka kuka. Zama ya tare da kai da mami, amsa ce tana kallon sa don ta san dole akwai abin da ya kawo shi ɗakin ta. Dan shi idan ba mai muhimmanci ba ne bai cika shigowa ɗakin ta ba. Shiru ya bayan ta amsa gaisuwarsa, kansa yana kallon yatsun hannunsa yana murmushi. Murmushi mami ce ta ce masa, "Ina fatan dai lafiya ko?" "Lafiya kalau mami, dama." Sai kuma ya shiru. Dama mai Mas'ud ta yi magana ma. Dan sosa kansa ya ce, "Dama mami akan magana Anisa ne." Kallon Anisa da suke kwance mami ce ta ce, "Ina jin ka, me ya faru?" "Mami, dama yana son na faɗa miki ne zan aure Anisa." Da sauri mami ta kalle shi yayin da Anisa ta miƙe zaune ba tare da ta san ta miƙe ɗin ba. Duk idanuwa suka zuba Mas'ud. Dan sun ma kasa ce mishi komai sai kallon shi da idanu suke. Sake kallon sa mami ke ta ce, "Mas'ud, me kake faɗa ni?" Kallon mami yana murmushi ya ce, "Ina son na aure Anisa ne mami. Dan Allah ki bani damar neman auren ta, idan ta gama wankanta a ɗaura mana auren mu. Ni zan ɗauki yaran nan kamar nawa, zan yi musu duk wani abu da uba yake wa 'ya'yansa." Anisa ba ta san lokacin da ta zo daga kan gadon tana nuna Mas'ud ba. Ta ce, "Ya Mas'ud, ka daina wannan maganar da kake. Ka daina yin magana aure ko makamancin haka. Ni ba zan aure ka ba. Kai ni ba zan yi aure ba ma, kar ka sake cewa za ka aure ni." Ta yi magana tana sakin wani sabon kukan. Da gudu ta fita ta bar ɗakin baki ɗaya. Idanuwansa Mas'ud ya ɗauke daga kallon ta ya dawo da su kan mami. Da ita ma kanta maganar da Mas'ud ya zo da shi ya yi matuƙar bata mamaki. Ajiyar zuciya ta sauke sanan ta ce, "Mas'ud kenan. Ai da baka zo da wannan maganar ba yanzu. Anisa tana wani hali ne yanzu da bata buƙatar abin da zai danganta ta da wani ɗa namiji. Amma ina so ka kwantar da hankalinka, idan har Anisa matarka ce to insha Allah za ka aure ta. Amma kafin ka yi magana aure ya kamata ka samu soyayya ta tukunna." Cike da takaici da bakin ciki Mas'ud ya kalli mami dan shi gani yake kamar ba ta son ya aure Anisa ne. Aiman take so ya aura tun da shi ne ɗanta. Da ƙyar samu ya ce, "Shikenan mami, na gode." Yana faɗa haka ya miƙe cike da takaici ya fita daga ɗakin. Ko da ya fito falon ba kowa, su Aiman da Aryan duk sun fita. Shi ma fita ya daga gidan baki ɗaya don ran shi ya masifar ɓaci. Bayan kwana 2 mami ce zaune a falo, sai Aryan da yake zaune a ƙasan kafet kansa a ƙasa. Sake kallon shi mami ce ta ce, "Insha Allah jibi za mu tafi Kano baki ɗayan mu. Ina fatan hakan yayi." Aryan da ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi ya ce, "Hakan yayi sosai mami, Allah ya kai mu. Za mu bi jirgi insha Allah. Mu nawa za mu tafi?" Murmushi ce ta ce, "A'a Aryan, ba sai mun yi ɓarnar kuɗi ba. Ka bari mu tafi a mota baki ɗayan mu. Nan dai da ni da Aiman ne sai ita a nesa, kaga ba mu da yawa, amma na fi son tafiyar mota." "Shikenan mami, Allah ya kai mu." Bayan nan kuma ai hira suka taɓa ta kusan mintuna 30 kafin Aryan ya tafi. Akan zai zo jibi da sassafe sai ya zo soce. Bayan ya tafi mami miƙewa ta nufi ɗakin Anisa da yanzu ba a samun ta falo sai ɗaki. A bakin gadon ta same ta tana ba Kausar nono. Zama ta kusa da ita ta ce, "Hakuri zaki Anisa, insha Allah jibi za mu tafi Kano. Ki natsu ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi." Kallon mami Anisa ce ta ce, "Allah ya kai mu," ta faɗa a sanye.
Ita ma kanta Anisa tana son zuwa gida ko don momi. Sai idan ta tuna abin da ya faru da ita da abin da daɗi ya mata, sai ta ji ta tsani gidan baki ɗaya. Murmushi mami ce ta ce, "Yauwa, ko kefa yanzu ki fara shirya kayan ki da abin da kika san naki ne. Kayan ki na sunan yaran nan da kika samu kuma da masu a shirye suke cikin akwatuna. Zan turo Hassana da Usaina su kuma su shirya kayan yaran." Mami ta faɗa a sanye don ita ba ta son rabuwa da Anisa. Kawai dai idan babu yadda ta iya ne. Hawayen da suka taru a idanuwa Anisa ne suka gangaro. A hankali ta ce, "To mami, na gode." Miƙewa mami ke ta fita da sauri don kar Anisa ta ga hawayen idanuwanta da suke shirin zubo mata. Washe gari kuwa yini Anisa suka yi suna hara da kaya, duk da kowa a cikinsu jikinsa a sanye yake. Haka suka gama haɗawa. Washe gari da ya kasance Sunday, ranar tafiyar su kenan, 8 na safe a gida tewa Aryan. Bayan sun gama shirye-shiryen su tsaf, sannan suka shiga mota baki ɗayan su. A mota ɗaya suka kama hanyar Kano. Abin da ya ɗaure wa Aryan kai kuwa ganin yaran da suke hannun Mami da Anisa. To me zai kawo yaran Kano bayan mamansu tana Abuja? Bari dai ga ikon Allah, ya faɗa a hankali. Tafiya suke baki ɗayan, sai dai shiru kake jin motar, gwara ma Aryan da Aiman suna yi da jifa-jifa. A haka suka shigo garin Kano. Mama ce zaune gaban bokanta, duk ta fi ta haɗa uban gumi, sai faman gogewa take da bakin mayafinta. Shi ma kanshi bokan kanshi na ƙasa, sai faman surkulle yake. Ya ɗauki tsawon mintuna 15 haka kafin ya ɗaga kai ya kalli mama ya ce, "Gaskiya akwai babban matsala a jiya." Da saurin mama ta kalli boka ta ce, "Tun ɗazu kake faɗa ma akwai matsala boka, amma baka yi min bayani ba, ka faɗa min meye matsala, me yake shirin faruwa?" Wani surkullen ya na mintuna kafin ya ce, "Akwai wata gagarumar matsala da take tunkaro ki, ko kuma na ce mu akwai aikin da na taɓa miki akan wannan yarinyar, to shine yanzu yake son dawowa kanki." Da sauri mama ta ɗaga kai ta kalli boka ta ce, "Kamar ya boka, ban gane ba," ta faɗa a rikici. "Yarinyar da kika saka aka yi fyaɗe sannan muka sa aka kore ta, to tana dab da a gida, sannan za ta zo da wani babban al'amari wanda ni kaina na kasa ganin sa." A wata ƙara zana mama ta miƙe tsaye, sai kuma ta dawo ta zauna ta ce, "Boka, kana nufin Anisa ce za ta dawo gida? Ina aikin da kai mata boka, me zai dawo da ita gida bayan mun tura ta wata can duniya? Kar ka bari ta dawo boka, ka taimaka min." Kallon ce da idanuwansa da babu kyan gani ya ce, "Hajiya, babu wani abu da na isa ne a yanzu, komai ya riga da lalace. Kuma na tabbata da sun haɗu da wanda ya aikata mata fyaɗen nan. Kuma yanzu shi da kansa ne zai dawo da ita gida. Gaskiya akwai matsala babba idan ta shigo wannan gidan. Domin kuwa idan ta shigo, to tabbas ke zaki bar gidan, kuma ba za ki fita haka ba, dole sai abin ya dawo kanki." Ya faɗa yana kallon abin da yake gabansa. Hannuwa mata ɗora haka ta ce, "Haba boka, za ka yi min haka? Ka taimaka min a tsaida su, ba na son wani abu ya taɓa min rayuwata." Wata shegiyar dariya boka ya tare da cewa ya aikin gama ya riga da ya gama hajiya. Duk wanda ya zo wajen buƙatarsa za ta biya, sai dai duk lokacin da abin zai koma mishi ne zai san cewa ya yi babban kuskure. Yanzu haka ni ma ta kaina zan yi, dan na ga akwai al'amarin da yake son ruguje min fadata a tattare da su, kuma akwai wacce take son ganin bayan ki a yanzu ke ma. Hawayen da suke zuba idanuwan mama ne ta goge ta ce, "To boka, na ji duk bayananka, amma kafin nan ina so kai min aiki akan Hajiya Saratu." "Me kike so a yi mata?" "Boka, ina son asirin Hajiya Saratu ya tonu, duniya ta san abin da take aikata. Mijinta ya kore ta korar kare, ko ina ta ya kyamace ta, ta rasa wajen zama. Kamar yadda ta kunyata ranar mutuwa Aisha, haka ni ma yake so ta kunyata fiye da kunyar da ta saka ni." Wato rashin imanin naki har akan aminiyar taki da ta nuna miki wajena. To an gama, duk abin da kika buƙata za a yi. Bokan ya faɗa yana kallon ta. Ta daɗe sosai a wajensa don ya samu ya hana Anisa da gida, amma sun abin ya kiwa haka ta dawo gida akan ita da kanta za ta yaƙi abin. Ko da mama ta da gida bata ga alamun baƙi sun zo ba, amma dan tabbatarwa ɓangaren momi ta wuce da sallama ta shiga. Momi da take zaune kan sallah ganin mama sa ta miƙewa tare da cewa, "Sannu da zuwa hajiya, shigo mana." Mama ta ƙare wa falon kallo har ta ƙaraso ta zauna akan kujera. Gaishe ta momi ce ta amsa da murmushi akan fuskar mata ce, "Kin gani a ɓangaren ki ko?" Murmushi kawai momi ce Dan ta yi mugun mamakin ganin mama. Dan murmushi mama ce ta ce, dama kwana biyu ban ganki ba ne, shi yasa yau na ce bari na shigo na ga ko lafiya. Baki sake momi take kallon mama. Yaushe mama ta fara damuwa da ita da wai ta yi kwana biyu bata ganta ba, shine har da shigowa. Murmushi kaɗan momi ta ce, Allah sarki, na kuwa gode sosai, lafiya ƙalau, kawai dai Allah ne bai yi haɗuwar tamu ba. Amma jiya ma ai na fita. Miƙewa mama ce ta, to ni zan koma a gaida yaran. Har bakin ƙofa momi ta raka ta, zuciyarta cike da mamakin zuwan maman sashinta. A haka ta dawo ta zauna tana addu'a Allah ya sa mama ta gyaru, ta daina abin da take yi ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.